Buhari Support Organization (BSO) sun gana da Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari domin tattauna wasu muhimman al'amura game da yaƙin neman zaɓe na shekarar 2019 a makon da ya gabata. Sanata Dino Melaye ya dawo bakin aikinsa a yau Laraba, inda ya buƙaci shugaban Majalisar Dattijan Bukola Saraki ya amince masa ya canza masa wurin zamarsa a majalisa, wanda hakan ya haifar da muhawara da takwarorinsa da ke jam'iyyar APC da cewa hakan ya saɓa wa dokar majalisa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gana da tawagar 'yan wasan Super Eagles a fadarsa, inda ya yi musu fatar taka rawar gani domin alfahari 'yan Najeriya a gasar cin kofin duniya. Daraktan gudanar da shirye-shiryen kamfanin Vikra Multimedia, Musa Adamu Zakari AZ, ya sanar da cewa za su fara aikin tantance 'yan wasa tare da sabunta rijistar waɗanda ke son zama ma'aikatan kamfanin ɓangaren shirya fina-finai nan da 'yan kwanaki kaɗan. 'Yan sandan Afirka ta Kudu sun damƙe wata ɗaliba da ta kashe dalar Amurka 63,000 daga cikin dala miliyan 1.100 da ake zarginta da sato su, sun gurfanar da ita a gaban kuliya.